أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, ina taya 'yan uwa musulmi murna da Allah ya sake nuna mana waɗannan kwanuka masu albarka, kwanukan 10 na farkon watan Zulhijja, kwanukan da ake musu kirari da cewa khairu ayyamid duniya, mafi alkhairin kwanukan duniya. To Allah Ubangiji ya sa za mu rabauta da alkhairan da suke ciki. 'Yan uwa, ina so in ɗan yi tambihi ne akan wata mas'ala wacce ba baƙuwa bace, kusan a gurin wasu ne a nan take nema ta zama baƙuwa. Shine mas'alar idan sallar idi ta haɗu da ranar Juma'a, cewa wasu suna cewa idan ya zama mutum ya je sallar idi, to ba sai ya yi sallar Juma'a ba. Wasu ma su ƙara da cewa har ma azahar ɗin. Kai, ni a jiya ne ko shekaran jiya ina karanta a social media, akwai wanda da idona na karanta ya ce har la'asar ma mutum ba sai ba, in dai ka je sallar idi, wai Juma'a ta faɗi, azahar ta faɗi, har la'asar ma ta faɗi. To wannan maganganun, ƙasar nan alhamdulillahi ba jahilai ne suka kafa addini a cikin ta ba, ba jahilai ne suka yaɗa addinin ta ba. Masana ilimi karab da masana su ne suka yaɗa addini a ciki. Ko ba komai, in ka yo baya baya, su Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara musu yarda, to duk karatun da suka yi fa a nan ƙasar suka yi, malaman su suna nan ƙasar. Saboda haka ba ƙasar jahilai bace. Wannan mas'aloli malamai sun ajiye su ne saboda mu ƙasar an mata turgaɗa ne, an ajiye ta akan fahimta ta mazhabar Imam Malik. Saboda haka duk irin waɗannan baƙin fatawoyi da sai a yanzu matasan malamai suke kakkawo su, suke ganin kamar yanzu sun zo da sabon karatu, duk waɗannan malaman ƙasar sun san duk wannan karatun shekaru aru-aru, ɗaruruwa, amma ba su fito sun baza wa jama'a irin wannan karatu ba ne, saboda karatu ne da ya saɓa da fahimtar Malikiya. Ƙasar kuma tunda ta Malikiya ne, suna koya wa mutane addini ne daidai wato gwadaban tafarkin mazhaban Malikiya, yanda ba za a yi yawo da hankalin mutum a kaɗa shi nan a kaɗa can ba, ake kora mutane zuwa mashaya guda ɗaya. To saboda haka ba wai ba a san wannan karatun ba ne. Kuma wannan mas'ala, mas'ala ce wacce take kamar ta zama shazza, domin mazhabobin nan, mazhabar Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, dukkaninsu sun tafi akan cewa idan Juma'a ta haɗu da idi, to bata sarayar, idin nan bai sarayar da sallar Juma'a ba. A inda aka samu ɗan wata magana makamanciyar wannan cewa za a ba sai an je Juma'a ba, shine mazhabar Imam Ahmad bin Hanbali. To bai kamata mutane su riƙa ɗebo abubuwa da za su zo su riƙa yamutsa tunanin mutane, su yamutsa matafiyar mutane ba, tunda abin da kowanne abin da ake a kansa yana da hujja, yana da dalili. Kuma hasali ma hujjar cewa sallar Juma'a tana nan ita tafi ƙarfi. Saboda me? Saboda ka ɗauka cewa idi da Juma'a kowanne meye hukuncin sa? Idi nan dai nafila ne, sunna ne. Juma'a wajiba ce, farilla ce. Saboda haka yaya za a yi nafila ta sarayar da farilla ko sunna ta sarayar da wajibi? Wannan a hankalce ma zaka ga abun ba zai karɓu ba. Juma'a da nassin Alƙur'ani Ubangiji ya wajabta ta: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa zarul bai'a. Nassi ne na Qur'ani, Allah ya ce in an kiran sallah a tafi masallaci, a bar duk abin da ake na hada-hadar kasuwanci. To yaya abin da yake da nassi sarihi na Alƙur'ani za kuma ka ce a ajiye shi dan an je an yi nafila? Abin da suka dogara a jiki wani hadisi ne da lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallam an yi, lokacin Sayyidina Usman ma an yi irin haka ɗin.
Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da idi ya haɗu da sallar Juma'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an sallar Juma'a, ai sallar Idi, yake wa sahabbai albishir cewa yau alheri mai yawa ya haɗu a tare da mu, an samu lada mai yawa ya haɗu a tare da mu, saboda haka mu za mu yi sallar Juma'a. Wanda ya ga zai zauna ya zauna, wanda kuma ya ga zai koma zuwa iyalinsa to sai ya koma. Abinda malamai suka faɗa, suka ce manzon Allah yana magana ne kan mutane ahlul awali, mutane da suke a wajen garin Madina. Lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama duk cikar Madina da kewayenta ba inda ake Juma'a sai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duk sahabbai nan suke tahowa su sallar Juma'a, hatta na waje na ƙauyukan da suke gefen garin Madina nan suke tahowa su sallar Juma'a. To sai manzon Allah ya tausasa musu, ya ga cewa mutane sun yo sammako sun zo an yi idi, to wani in ka ce ya koma, wataƙila sanda zai koma ya isa gida, to a daidai wannan lokacin kuma yake tasowa ya taho ranar Juma'a, ya taho sallar Juma'a. To irin waɗannan mutane su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda zai zauna ya zauna, ma'ana wanda zai zauna an yi idi kuma ya zauna a Madina har sai ya jira an yi Juma'a, to an ba shi dama yayi haka. Wanda kuma zai koma, to shikenan an sauwaƙe masa, kaga ya koma gida. Zai iya yanzu misali mutumin da ya taho bai koma gida ba, mu ƙaddara a nan kamar lokacin agogo, mu ce bai koma gida ba sai wajen 12, to kuma dama 12n yake fitowa ya taho kuma masallaci, ya zo Madina cikin gari ya sallar Juma'a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan akwai mashakka a tare da shi, ya koma yana zuwa gida ko minti 10 bai ba, kuma tafiya ta ƙasa mafi yawancin su, ba kowa ya mallaki abin hawa ba lokacin. Hatta yaƙe-yaƙe na shugaba sallallahu alaihi wasallam akwai sahabban da a ƙasa suke tafiya. To wannan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tausaya, ya tausasa, ya ce wanda zai zauna, kaga shi kansa wannan akwai ɗan mashakka, mutum ranar sallah a ce ya zauna kuma an yi sallar idi sai ya jira an yi Juma'a. Amma da aka ce wanda ya ga zai zauna ya zauna, wanda zai tafi to an masa izini ya tafi. To yaya da abin da aka gine shi kan uzurin mutanen wajen gari, kuma mutane za su zo su dafe, wanda yanzu kusan zaka cewa da wuya ma unguwar da ba masallacin Juma'a. Akwai wata mashakka ka je sallar idi ka dawo kuma ka ɗan fito bakin titin unguwarku ko ɗan cikin wani loko na unguwarku, kuma lokacin sallar Juma'a ka je ka yi, zaka haɗa uzurin me sai ya fita wajen gari a ƙasa ya sannan zai isa ga iyalinsa. Wannan shine abin da ya faru. Saboda haka mu duk a'imma na mazahibu ɗin nan namu guda uku suka ce wannan ba zai zama hujja kan sarayar Juma'a ba. Kuma hujja mafi ƙarfi, manzon Allah a cikin hadisin, hatta a duk ruwayoyinsa, bai ce shi ba zai ba, cewa ya mu za mu Juma'a, wanda ya ga zai zauna ya zauna, wanda zai tafi ya tafi. To kasancewar ya ce mu za mu, kaga yana nufin sahabbansa da suke a cikin gari. To tunda ya ce za mu, to ya kuma kai wani zaka zo ka ce mutane suna cikin gari ka sauke musu farilla cewa su zauna ba sai sun yi ba, abin da ya ce shi zai yi, shi da waɗanda suke tare da shi a cikin gari? Duk a ruwayoyin ba inda bai ya ce shi ba zai yi ba. Hatta su mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal din da suka ce idi ya wakilci Juma'a, a gurinsu sun ce banda liman, liman lallai zai fito ya tsaya in ya samu waɗanda suke da sha'awar za su yi Juma'ar ya musu. Hatta su waɗanda suka ce an sarayar ɗin. To ya ilahal alamina, duk karatun kamar da na faɗa ba ƙasar jahilai ba ce. Karatun hadisin da ake faɗa a nan Kano ba aka yi su Shehu Muhammad Zahara a Shehar Tunis, shekara wajen 300 kan haifi Shehu Ɗan Fodiyo aka yi makarantar da ake haddasa Shehu Bukhari kamar Fatiha a nan Kano. Su Shehu Abdullahi Suka duk mahaddatan Buhari ne, sun rigaye Shehu Usman da wajen shekara 300 ko 200 da wani abu. Duk a nan garin aka yi fa. Sai kuma a yanzu a zo ana cewa da mutane wai an zo da karatun hadisi, bayan nan ne cibiyar hadisi. Duk isnadatu na hadisi na su Shehu Ɗan Fodiyo zaka koma salsal za ka ga sai ta dawo Kano. Saboda haka ina ba da shawara cewa kada mutum ya yarda ya wasa da addininsa. Ka ce ka je ka yi nafila ba za ka yi farilla ba, wannan kada mutum ya yarda ya jefa kansa cikin Wato abin da ba shi kenan ba. Bari yanda na faɗa, na karanta da idona, wani ya ce wai har la'asar ma ta saraya. Wannan bai kamata a riƙa yaɗa irin waɗannan cikin mutane ba. Da fatan Allah ya datar da mu, Allah ya sa a yi ibada karɓaɓɓiya, Allah ya sa a yi sallah lafiya. Waɗanda duk za su yi hidimomi, Allah ya hore abin da za a yi hidima na layya da sauran duk ɗawainiya, kuma Allah ya karɓa ya sa a mizani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.